Muku Garkuwan Cindo ya riga ya shigo garin Maraba, kuma kamar yadda muka kawo muku firar Ali Kanin Bello, ga shi shi ma Garkuwa mun same shi a masaukinsa. Garkuwan Cindo, barka da shigowa Maraban Nyanya.
Barka ka dai.
Gashi na same ka a Maraban Nyanya, kuma zaka fafata damben kuɗi a gidan damben Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya din. Ya kaji wannan damben kuɗi zaka fafata?
A insha Allah ai wasa za a yi in Allah ya sa yadda. Kuma dambe na da tsakana da Ali Kanin Bello abinda an ka saba ne ana yi, kuma 'yan kallo suna son wasan. Eh, wannan Lahadi insha Allah za mu.
Wannan dambe ana tsammanin zaka fafata dambe ne da mutum uku, ko ka fafata dambe da Bahagon 'Yan Sanda, ko ka fafata dambe dan Alin dan Shago na Arewa, ko kuma ka fafata dambe da Ali Kanin Bello. Wanne ne kake jin in ka fafata da shi kake jin ɗarɗar in za ka fafata?
Ni wallahi ban jin ɗarɗar da kowa, tunda ba wanda ban buge cikinsu ba. Kowansu abokan dambe na ne. Duk wanda za mu yi dambe da shi lafiya lau ne.
Ganin cewa ba a zaɓan maka har yanzu, ba a zaɓan maka sai wanda 'yan kallo suka ce ba, amma dai ga shi ka riga ka shigo Maraba, wa ka fi jin daɗi yanzu kai dambe da shi?
Ni duk wanda 'yan kallo sun ka zaɓa ra'ayinsu. Ni duk wanda sun ka zaɓa daidai ne a gare ni in Allah ya sa da ni na riga na shirya da yardan Ubangiji.
Duk wanda 'yan kallo suka ce da su za a yi, ko Ali Kanin ko Bahagon 'Yan Sanda ko ɗan Ali, duk kowane a shirye kake?
A shirye nake in Allah ya sa yadda.
Garkuwan dambe, wa kake shakka a garkuwa, wa kake shakka a wannan harka ta dambe ne ka?
A harkar dambe? Ni ba wanda nake shakka. Wato waye zan buge in yi suna a harkar dambe? Babu shi. Gaskiya babu wanda zan buge a harkar dambe in suna. Kawai dambe nake yi kawai. Ni yanzu kai Ali ɗan jarida, kai ma ka san.
Garkuwa, yanzu ya za a yi mutane su san tabbas da Garkuwa nake tare?
A to ai ko ga fuska na ya san ni ne, kuma ko ji murya ta ya san ni ne.
Haka ne. To yanzu gobe wani albishir za ka yi wa 'yan kallo?
Albishir?
Musamman Gurmaɗa da Jamus da kuma Kudawa.
Ai kawai kowa ya zo. Kowa ya zo ya ga wasa. Sarki ya dawo wasa insha Allah. Sarki ya dawo.
An ce sarki ya mutu ma gaba ɗaya.
Ba wannan magana. Keja ce.
Ɓanɓarewa, na da kanka. Kafin Da kanka sarki.
Ina nan.
Ɓanɓarewa, gashi na samu Garkuwan Cindo a ɗakinsa, kuma mun tattauna da Alƙanin Bello. Me za ka ce game da wannan wasa da ka haɗa? Ga sarki ya shigo.
Alhamdulillahi, ban taɓa haɗa damben da na ji daɗin shi ba kamar wannan damben. Saboda Garkuwa ya mana halacci, muna kiran shi yana jihar Kano kuma ya taso ya taho don yau ya kamata ya taho. Amma jiya da daddare ya taso ya zo kuma ya mana halacci. Kuma Hausawa suka ce ɗan halal ake wa halacci. Alhamdulillahi, a damben nan mun sa damben Garkuwan Cindo da Bahagon 'Yan Sanda. Idan Bahagon 'Yan Sanda bai zo ba, zan aje Ali Kanin Bello da shi da ɗan Aliyu, 'yan kallo su zaɓi guda ɗaya. Amma damben fa za a yi. Sannan kuma shi ma Bahagon 'Yan Sanda ya gaya mana yana hanya, amma in bai zo da wuri aka yi damben yamma da shi ba, zan cire shi daga wasan sai dai sati mai zuwa, saboda duk abin da 'yan kallo suke so shi nake so. Kuma tun yau ma Garkuwa zai nuna wa mutane cewa lallai ya zo, saboda duk wanda ya zo fa wallahi sarki a yanda ya yi magana ya ce ya dawo. Ka san duk wanda zai fita ya yi addu'a iyayen suka ba shi sa'a da kuma addu'o'in iyaye, to sai mu yi fatan alheri. Muna fatan Allah ba mai rabo sa'a, mu da kudu da arewa da gurma da duka namu ne. Sannan duk masoya kallon dambe a Najeriya, ku yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya gobe idan Allah ya kai mu da sassafe tun misalin ƙarfe 8.
Akwai dambe sosai.
Saboda in baka zo da wuri ba ma ba za ka samu wurin zama ba. Kuɗin shiga kuma naira dubu ɗaya ne, Aliyu Muhammad.
Za a fafata.
Saboda idan ba a sa naira 1,000 ba, in aka cire kuɗaɗen wannan gasan, saboda dambe ne za a yi kusan damben 500,000. To a cikin wannan kuɗin gate ɗin ake cire kuɗin wannan gasa ɗin da kuma kuɗin security da sauransu. To idan ba mu yi naira 1,000 ba, kuɗin ma ba zai fita ba. To zai zama to wasa na gaba kuma ba za mu samu ma kuɗin da za a yi ba. Saboda haka muna kira 'yan kallo a yi haƙuri da mu, saboda mun haɗa muku 'yan wasa masu zafi.
Akwai dambe sosai,
Kuma na muku alkawarin ko da naira 5,000 ne ka biya, za ka kalli wasan da ya fi na kuɗinka in masha Allah. Kuma Allah ya ba mu ikon biya. Allah kuma ya kawo 'yan kallo lafiya, kuma Allah ya sa a tashi lafiya. Sannan aka yi wannan damben da safe da yamma ma kuma za a ƙara maimaita wannan damben.
An tashi.
Eh, idan aka yi da safe da yamma kuma za a maimaita.
To misali bari in ƙara Garkuwa, na kana wannan kirarin naka da aka san ka da shi. Ko za ka ɗan ƙara mutane su san cewa lallai da Garkuwa nake tare?
Allah akbar.
Saboda Garkuwa ana ganin cewa fa Garkuwa kamar ya ɗan mutu ma yanzu. Wanne tabbaci zaka nuna min cewa Garkuwa bai mutu ba?
Gani da Raina da lafiya na, Alhaji.
Eh, dan ma an ce wai ta saki Garkuwa, gaskiya ne?
Ba nan magana kai. Ko ga dambe na ya san dambe bata sake ni ba. Ni nake son saki dambe, ba dambe take son.
Garkuwa gobe zai nuna mutane sarki yana nan har yanzu kenan.
A insha Allah da yardar Ubangiji.
Sarki mai zamani.
Sarki sarki ca an tashi.
To masu kallo, Garkuwan Cindo kenan a garin Maraban Nyanya, inda zai fafata damba gobe da ɗan Alin ɗan Shago ko kuma Alƙanin Bello ko Bahagon 'Yan Sanda. Duk ko da wadawa dai sarki ya ce ta haɗa.
Ko da a haɗa, ko da wa ba gudu ba tsoro.
To Allah kai mu gobe, Allah ba mai rabo sa'a. Muka kawo muku firar Garkuwan Cindo wanda shi ake tsammanin za su fafata, ba ma tsammani ba, da shi za su fafata damba tsakanin ɗan Alin ɗan Shago da Garkuwan Cindo. Dan Ali, za ku fafata damba da Garkuwan Cindo gobe Ladi a gidan damba Idris Bambarewa. Ya ka kalli wannan dambe, ya kuma ka ji a zuciyanka?
Eh, assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi maza da mata. Eh, masoyan mu, ku biyo mu ku sha kallo insha Allah gobe za mu yi dambe da Garkuwar Cindo. An saba yi, ba wai wannan ne na farko ba, ko ba haka ba ne ba. Muna so masoyan mu maza da mata, arewatawa da makudawa dai, amma dai gurma a ca mu da addu'a, zan ba da shi in Allah ya dawo.
Dan Ali, Garkuwa sarkin damba ne, yayi sarauta har sau biyu. Ya kake jin cewa da kaji an haɗa ka damba tare da shi?
Yanzu kana ta ai sarki. Ai sarki ɗaya ne.
Waye sarkin?
Eh?
Waye sarkin?
Allah shi kaɗai ne sarki, babu wani sarki.
Ya akwai sarkin damba ai.
Sarkin dambe? Muna da sarki, amma sarki ɗaya ne wanda muka sani.
Wane?
Kuma Allah ya anshi rayuwar shi, dan Shagon Baban Garga, shi ba wanda aka har yanzu har gobe har jibi.
Kai baka yi da sarautarsa ba ne?
A sarauta. Sarauta da ya buge wanda aka ce an ba sarauta, sai ya ga wanda aka buge ba.
Ya buge mazaje a Kano mana ya
So yanda ya buge mu mun buge. Eh?
To misali Dan Ali, wannan dambe dai gashi dai an haɗa ku gobe za a fafata wannan dambe. Wanne ƙwarin gwiwa za ka ba wa masoyanka, musamman na nan Maraba da kuma wanda za su taso daga wata uwa duniya zo su kalli wannan dambe?
Eh, kawai ƙwarin gwiwa in Allah yadda za mu yi nasara a wannan wasa. Don mu saboda ka gane ni ba na kare a harkar dambe, sai dai na ji na ƙasa. Yawwa.
Ka taɓa yi wa Garkuwan Cindo wata muguwar kisa, kisan da har yanzu bai rama ta ba. Ba ka jin tsoro in ka ji an haɗa ka da shi, ganin cewa kana tunanin kamar zai rama wannan kisa?
A'a, ko sarari ya sana ta zuba. A gane ni faɗuwa ba ta gabana. Yawwa, shine kawai. Abin da na sa gaba shine. Yawwa.
Wannan dambe, damben nawa ne za ku fafata?
Kai baka san ko nawa ka sanya ba.
Damben 150,000 ne.
Kai ma sani, ka sani kenan.
Eh. To misali, Ali, wannan dambe za a iya cewa dambe ne wanda Garkuwa shi ma mai ƙwazo ne a dambe, kai ma mai ƙwazo ne a dambe. Wani salon dambe kake tunanin za ka yi wa Garkuwan Cindo? Ganin gwani ne shi.
Ai salo kawai sai an shiga hili, ka san ni yankiya ta yawa gare ta. Yawa, ban iya nuna ma shi a yanzu, sai an shiga fili zan nuna ma shi. Ka sani kuma kai ma, ko ba haka ba ne.
Kisa nawa da nawa kuke da Garkuwa da kai da shi?
Ko sun da kisa ɗaya ɗaya muke da shi.
Kisa ɗaya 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 da ɗaya kuke.
Eh.
To misali gobe kana tunanin za a ƙara masa ta zama ta biyu?
Idan rabbu samawati, ka duk abin da aka ce Allah an gama komi, kuma mu Allah muka sa gaba. Ba wanda ya isa ya mu abin da ya isa ya mu wani abu abin da ba Allah ba. Duk abin da ya gawar da kai to daga Allah ne. Mu muna tawakkali. Eh, ko ba haka ba ne ba. Shine.
To Dan Aliyu, mun gode, Allah kai mu gobe lafiya, Allah kuma ya ba mai rabo sa'a.
Ko masoyan mu maza da mata muna musu fatan alkhairi. Eh, naku Aminin Autan Dan Banza AJ Zaki. Har gobe haji ba gata, ko ba haka ba ne ba, saboda mu yanzu mun zama masu iyali. Autan Dan Banza yana da aure, ya yi aure, matar shi ta haihu. Ni ma na je na yi daga ciki, na yi aure kuma mata ta haihu. To Allah ya sa ƴaƴan nan namu wanda muka haifa, Allah ya sa makaranta Alƙur'ani na ku taya mu da addu'a, amma su ba za su yi dan ba in Allah ya yarda fa. Yawa, muna can za mu iya riƙe su, ko ba haka ba ne, mu sanya su a addinin musulunci in Allah ya yarda.
Mun gode
Ina kowa fatan alkhairi, kowa ya huta sarara.
Kallo da sauraro, yanzu haka ga mu mun duro Maraba kamar yadda aka sa damben kuɗi wanda za a fafata gobe Ladi 22 ga watan 5 shekara ta 2022, wanda za a fafata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kamar yadda kuke kallo, ga mu har Alƙanin Bello shi ma ya duro wannan gidan dambe da kuma shi mai gidan damben Ɓamɓarewa. Akwai damben kuɗi wanda za a fafata tsakanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren Arewa. Ga kuma Alƙanin Bello shi ma ya shigo. To ba mu san damben da wa za a fafata shi ba, da Alƙanin Bello za a fafata wannan dambe na kuɗi ko kuma da ɗan Alin ɗan Shago ne, sai abin da dai 'yan kallo suka ce. To za mu fara da Alƙanin Bello. Alƙanin Bello, barka da shigowa Maraban Nyanya.
Barka ka dai.
To gashi na shigo Maraban Nyanya ko na tsince ka ka riga na shigowa Maraban Nyanya. Me shigo da kai?
Abin da shigo da ni ba abin da shigo da abin da kaga shigo da ni nan ga Maraba, ai ka sa abin da ya kawo ni. Me ya kawo ni in ba sana'ata ba? Tunda ni ba ɓarawo nake ba. Sana'a ta kawo ni, sana'a da aka ita ta kawo ni, kuma zan yi san da ni.
Kowa ya san sana'ar ka da yawa. Akwai fawa, akwai dambe.
To kowa ya san sana'ata, Yawwa.
Fawa ka zo yi ko dambe?
A'a, fawa kuma lokacin fawa bai yi ba takwan. Yanzu nan dai mun zo yadda kowa yake namiji, mun zo muka sana'a mu, mu raya sana'a mu, ko ba gaskiya ba. Mun zo mu shiga dambe, mu yi dambe, mu samu abincin da za mu ci cikin ikon Allah.
Haka ne. To ɓamɓarewa, kai ne mai gidan wannan dambe. Yan na ga yan dambe sun runtumo wannan gida da yawa. Irin su ɗan Alin ɗan Shago, su Garkuwan Cindo, ga kuma ɗan Ali da dai sauransu, Autan ɗan Bunza da sauran yan dambe da yawa, su ma Binu da sauransu duk sun shigo. Eh, wanne batu za ka wa yan kallo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da zan gaya wa 'yan kallo, akwai wasa da aka yi satin da ya wuce tsakanin ɗan Alin ɗan Shago da Rabe Shago Ebola. Za a maimaita wannan dambe. Sannan za a yi dambe tsakanin Bahagon 'yan sanda da Garkuwan Cindo, inda Garkuwan Cindo tun jiya da daddare Allah ya kawo shi. Sannan idan Bahagon 'yan sanda bai zo ba, za a yi damben nan da ɗan Aliyu ko kuma da Ali Kanin Bello. Zan tambayi ra'ayin 'yan kallo, 'yan kallo su zaɓi wanda suke so a yi wannan damben. Don in na ce zan yi abu, masha Allah sai an yi. Muna fata dai Allah ya ara mana rana. Ina gayyatar 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya, da kudu da arewa da yamma da gabas. Ina gayyatar su, duk wanda ya san mai kallon dambe ne a Najeriya, hankalin shi ya zamanto yana jihar Nasarawa, Maraba, Karu Local Government. Duk wani ɗan dambe da ka sani, in dai mai zamani ne, mai lokaci ne, yana Maraba. Saboda haka tun yau da yamma ma, yau Asabar, za ka ga wasan da za a yi. Sannan gobe mun shirya dambe masu kyau. Bayan wannan damben gasa da za a yi, akwai dambe masu kyau wanda muka shirya, dambe guda 35 wanda za a yi da Gurmaɗa, za a yi dambe 15. Sannan kudu da arewa su ma akwai dambe guda 15. Sannan kuma akwai damben gasa guda biyar.
To misali, bari in ƙara dawowa kan ɗan wato shi Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello, ba gaba da gaba ba. Eh, gashi akwai tsammanin zaka fafata damben kuɗi a gobe. Ya kake jin damben nan da fafata? Kana jin wani abu ko kuma dai ko da ta hada?
Gaskiya ni yanzu ga dambe ba wanda ka shakku. Duk wanda ta haɗo da shi kawai sa'a naka nema kawai. Ba alfahari in ci zan bige mutum ko zan sai dai an yana gani. Amma yanzu babu yaro babu babba, duk wanda ya ga dama dama ya kama. Dambe sa'a ce, dambe ɗaki da duhu ne. Kawai ni ina fatan nasara ga duk wanda Allah ya haɗa da shi.
Ali Kanin Bello, ka daɗe a gida baka fito dambe ba, gashi kuma ka fito yanzu. Wani shiri ka fito da shi?
Shirin duk da aka san ina yi can da har yanzu ina yi insha Allah. Sai dai ka san Allah shi ka komi. Allah shi ka juyawa ya mai da na sama ya dawo ƙasa, ya mai da na ƙasa ya dawo sama. Babu yadda Allah bai yi. Ni wasa yanzu haka take ko da wana, don ni ga wasa ni kawai dai kada Allah dai ba mu sa'a, ko da wa za a haɗawa ni Allah ya ba mu sa'a. Sa'a naka nema, Allah ka ba mu sa'a.
Da mutane ma suna tunanin ka bar dambe, me gaskiyar batun?
Na bar dambe sata zan yi? Ai ni ba ɓarawo nake ba. Sannan ni sana'a nan da ita ni dogara, da Allah ni dogara, da ita ni dogara. Kuma alhamdulillah ko da ban yin sana'a, ni ina da sana'u da dama. Ni abin da ka bani mamaki, ina zuwa gida, abin da ka sa ina zuwa gida ina zaunawa. Ni ana ce mini wai yan dambe yan iska na, yan dambe yan iska na. Ni bai da yan dambe yan iska na ba. Wai a ce dan dambe bai iya zama gida, bai iya zama gida aka haihuwa tai. To shi ne ka zuwa gida in zauna shi, ni ina zauna gidan mutuwa zan yi. To shi ne sa in ni je gida sai in lahin in zama na. Ko ba gani, in ni je gida in lahin in zama na ba, kuma in ni je gida din duk ƙungiyar da aka dambe ka tambaya ko dan wani dan kallo kowa ba wanda ka kira in ce wani ne ina cikin wata matsala ka turo min da kuɗi. A'a, in dai na je gida na zauna, to zan zauna bisa baki abin da Allah ya bani in wanda shi ya, in kuma ni ga kare in ina hito in hito, in ban hito an kama wata hanya. Ko ba gaskiya ba.
Yanzu dai gobe akwai shirin fafata yaƙi a
Gobe wallahi duk mai son ganin dambe ya zo wallahi, dan gobe ko ɓamɓarewa ya tuɓe wallahi sai na buge shi. Shi ma naka son ya fara in fara cashi shi na, saboda ka san bai lace na bawo mana.
To ɓamɓarewa, gashi kamar da wasu 'yan damben daga cikin wanda suka shigo gashi mun yi karo da su.
Yau.
Akwai kuma wasu a hanya irin su Rabe, akwai irin su Bagon 'yan sanda, duka suna hanya. Shi Garkuwa dai ya riga ya shigo. To wane ƙarin haske zaka ƙara wa mutane? Sannan ga Mustapha ɗan Shago, shi da mun shi ma na same shi a wannan gida, shi ma mai damba ne. To wane ƙarin haske zaka ƙara wa mutane?
A ƙarin haske da zan yi wa mutane, Maraba jiha ce da take da zaman lafiya da kwanciyar hankali, jihar Nasarawa. Duk wani ɗan kallo da zai zo, kar ka yadda maka ce za ka zo da wani abu, ka zo da dai manufa mai kyau, a kalli wasa lafiya a tashi lafiya kamar yadda muka saba. Kamar yadda shi mai girma gwamna da ciyaman na local government suke magana kullum, duk wani abin da za a yi a zanna lafiya na matasa shi muke so. Kuma alhamdulillahi muna iya ƙoƙarinmu don a zanna lafiya, saboda duk ran da ciyaman na local government ya kira mu meeting Yana gaya mana abin da ya kamata a zanna lafiya. Ina kira ga matasa na Najeriya gaba ɗaya mu zanna lafiya. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, kai kishin jihar ka, kai kishin inda kake, kai kishin Najeriya kafin ka san daɗin Najeriya. Saboda haka duk wanda yake son kallon dambe a Najeriya gobe ya zo wannan gidan damben. Saboda duk wani ɗan wasa da kuka sani a Najeriya yana wannan gida. In ka ga ɗan wasan da bai nan, to sai dai sauran yakubayi su ne gefe-gefe. Sauran an ɗan rage ma sauran masu gidajen dambe.
Mustapha ɗan Shago, na same ka, me za ka yi, wani batu za ka yi game da wannan wasa na gobe?
Batu zan yi na wannan wasa namu, mu dai mun zo garin Maraba, mu dai Maraba, mu dai ba abin da za mu ce sai dai godiya. Maraba ta mana komai. Da ni dai gaskiya nan na fara dambe. Domin Allah, a harkar dambe kuma mu sai dai godiya, an barewa eh sai godiya dai ƙungiyoyi dai. Yawwa. Da fatan alkhairi kuma Mustapha ɗan Shago na gaida 'yan uwa da abokan arziki.
Gobe akwai fafatawa.
A zo a kalli wasan mu wanda za mu nishaɗar da 'yan uwa da abokan arziki. Dambe da kowa, ko da yaro ko da babba, wala yaro wala babba. Yawwa. Fatan mu dai Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani.
To Mustapha ɗan Shago, ɗan alin wato Alƙanin Bello, na sake dawowa gare ka. Alƙanin Bello, idan wannan dambe gobe ta haɗa ka da Garkuwa, an ce kana shakkar Garkuwa. Alaman ma za ta haɗa ku gobe.
To Ubangiji Allah sa ta haɗa. Ubangiji Allah sa ta haɗa. Mai cewa ina tsoro ne ko mai cewa wani bi ni yanzu in yi tsoron Garkuwa.
Alƙanin Bello ce
Ai wallahi da in yi tsoron Garkuwa gwamma ban dambe. Da dai in yi tsoron Garkuwa, wallahi wallahi gwamma ban dambe in koma gida kawai in kama aiki. Wanda mace ta duka ta yawa ina gida ina da albarka iyaye kullum, wallahi ƙarya na. Wallahi ƙarya na kai dai sai dai sa'a in ta kwana gida ni saboda yana bige ni ina bige shi, ya san ni, ya san wanda aka ce ma Alƙanin Bello, na san wanda aka ce ma Garkuwa. Dan ban mu da ni da shi ma ni baran ga ma in ba Ebola ba duniya gaba ga dai dambe in dambe in samu alheri da an cire Ebola sai shi. Ka gane? Don haka ba magana wai ni ko haɗa mu wasa da shi abin da zan ɗauka bayan in ɗauki wannan abin mu yi wasa mu gama lahiya, ba magana wai keja ko a ce wai keja, ni ba taɓa yin keja ba. Duk wanda ya san ni gidan dambe bai taɓa sanin ina keja ba, ni ba taɓa yin keja ba.
Yanzu gobe idan 'yan kallo suka ce kai suka zaɓa da kai Garkuwancin da zai wannan dambe, ba wani faɗuwan gaba a tare da
Ni na nace da Allah da Annabi in ni son ka zaɓa alhamdulillah wasan tsaya a yi ko in haɗi ko in bige ko a bige ni. Amma kuma Aliyu sun kasa daga ni da Aliyu duk wanda aka sa ni wallahi ba wanda ka gaba cikin mu. Kowa na son ai wasan.
An ce dambe ɗan shiri ne. To ai in aka ce yanzu baka san da wa zaka da kai za a ko baka shirya ba.
To ko baka shirya ba in dai Allah na tare da kai ka gama komi. Ni kullum ina tare da Allah, Allah na tare da ni kuma.
Haka ne. To masu kallo, wannan shine ƙarshen firan mu.
Ba gaskiya ba.
Kamar yadda za mu kawo muku firan shi Garkuwa ɗin yanzu yanzu, shi ma za mu je mu same shi a ɗakinsa da kuma sauran 'yan damben da suka halarto wannan gida. Masu kallo, ku biyo mu gobe Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, 22 ga watan 5 shekara ta 2022. Masu kallo, sai kun zo.